Farashin fetur ya ƙi sauka a Najeriya duk da cewa farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya na ci gaba da faɗuwa. Wannan lamari dai ya jefa jama'a cikin mamakin yadda farashi ke tashi a lokacin matsala, amma kuma bayan al'amura sun daidaita a kasa samun sauƙi. A cewar jaridar Daily Trust, gabanin rikicin ana sayar da litar fetur a Najeriya tsakanin Naira 770 zuwa 800 a wasu sassan ƙasar. Sai dai a yanzu, duk da raguwar farashin ɗanyen mai, litar fetur na ci gaba da kasancewa tsakanin Naira 1,200 zuwa 1,300 a wasu wuraren. Rahotanni sun nuna cewa farashin ɗanyen mai ya sauka zuwa dala 73.14 kan kowace ganga, yayin da WTI na Amurka ya kai dala 69.85. Faɗuwar farashin ta biyo bayan sassaucin rikicin da ya ɓarke tsakanin Amurka da Iran, wanda ya haddasa tashin hankali a Gabas ta Tsakiya. Wani dillalin mai ya ce farashin fetur daga matatar ajiya bai kamata ya wuce Naira 700 kan kowace lita ba, idan aka yi la'akari da halin da kasuwa ke ciki. Sai dai wani masanin harkokin mai da gas, Dr. Ayodele Oni, ya ce raguwar farashin ɗanyen mai kaɗai ba ta isa ta saukar da farashin fetur ba. A cewarsa, darajar Naira da tsarin kasuwar da aka riga aka cire tallafi su ne manyan abubuwan da za su tantance ko farashin fetur zai sauka a makonni masu zuwa. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.